Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji akalla jiragen ruwa huɗu sun wuce ta mashigar Hormuz bayan da Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi a tsakaninsu. A jamhuriyar Nijar, sojoji sun yi nasarar daƙile wani harin da aka kai da sanyin safiyar yau Alhamis a filin jirgin saman Diori Hamani.
Bayan mun hito sallar asuba misalin ƙarfe 5:50, wani ma zai ce ko kamar wani fini ne ya fashe haka, ma'ana taya. To daga baya abun sai ya ci gaba da kasancewa har dai duka muka fahimci abun da ke wakana.
A Najeriya, ƙwararru na nuna matuƙar damuwa kan yadda hare-haren 'yan bindiga suka yi ƙamari kan jami'an tsaro.
Gaskiya matsala ce babba a ce waɗanda suke da hakki na kare mu kuma ana kashe su ta haka nan. Jami'an tsaro ne daban-daban, amma sojojin sun fi yawa.
Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kasance ƙasar Larabawa ta farko da ke ƙayyade shekarun soma amfani da shafukan sada zumunta ga yara. Muna kuma tafi da wasu rahotannin, amma duka sai bayan Rabi a cika ranka ta gabatar da labaran duniya.
Manyan manhajojin da ke bibiyar sufurin jiragen ruwa sun ce akalla jirage huɗu ne suka wuce ta mashigar Hormuz bayan da Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Jirgi na farko da ya fara wucewa ta mashigin ɗauke da gas na ɗauke da tutar Faransa, daga nan sai uku da ke ɗauke da tutar Saudiyya. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Iran za ta buɗe mashigar Hormuz, sannan Amurka za ta janye rufewar da take yi wa tashoshin ruwan Iran. Tun bayan fara yaƙin, Iran ta rufe mashigar wadda ta nan ne ake fitar da kashi 20 cikin 100 na man fetur ɗin duniya.
The Strait of Hormuz, it will remain toll free for 60 days, but then there will be a regional dialogue for Iran.
Wakiliyar BBC ta ce yarjejeniyar ta bayyana cewa mashigar Hormuz za ta kasance buɗe kuma kyauta na tsawon kwanaki 60 kafin a cimma matsaya. Farashin mai ya sauka da kashi 3 cikin ɗari bayan sanyawa yarjejeniyar Amurka da Iran hannu. Yanzu ana sai da gangar ɗanyen mai kan dala 77. Sai dai kafin a soma yaƙin ana sai da gangar ɗanyen mai dala 70, yayin da a lokacin da ake yaƙin akwai lokacin da ta kai har dala 119.
But it's not just about crude oil. Refined products, diesel, aviation fuel, liquefied natural gas.
Wakilin BBC kenan yake cewa an sama wa farashi wato bata tsaya akan ɗanyen mai kaɗai ba, ta shafi tataccen mai da iskar gas da kuma man jirgin sama. Yarjejeniyar dai na shan suka a Amurka, inda tsohon sakataren harkokin wajen Amurkar Antony Blinken ya nuna cewa babu abin da Trump ya cimmawa tunda kafin a fara yaƙin mashigar Hormuz a buɗe take. Sai dai sakataren tsaro na Amurkar ya ce akwai yiwuwar a ci gaba da yaƙin idan har Iran bata dakatar da shirin ta na nukiliya ba. Ana ci gaba da samun tashe-tashen hankula a Lebanon duk da yarjejeniyar da Amurka da Iran ɗin suka cimmawa na kawo ƙarshen yaƙi a kowane ɓangare. Kafar watsa labaran gwamnatin Lebanon ta ce mutum guda ya rasu yayin da aka jikata wani a harin jirgi mara matuƙi da Isra'ila ta kai kudancin Lebanon. Isra'ila ta ce sojan ta guda ya rasu jiya Laraba a wajen musayar wuta da Hezbollah. Isra'ila dai ta nace cewa dole ne dakarunta su ci gaba da kasancewa cikin wasu yankuna na Lebanon. To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An ji ƙarar harbe-harbe a babban filin jirgin saman birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Shaidu sun ce jami'an tsaro sun kulle yankin ba shiga ba fita.
Witnesses say gunfire began around 6 a.m. local time and continued for nearly 2 hours.
Wakiliyar BBC ta ce an soma wato shaidu sun ce an soma jiwa harbe-harben ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau, inda aka kwashe sa'o'i 2 ana yi.
The airport has been the target of an attack before.
Rahotanni sun ce an fatattaki maharan, kuma mazauna yankin sun yi amannar cewa maharan sun zo ƙwace iko da filin jirgin saman ne. Ko a watan Janairun wannan shekarar ma masu ikirarin jihadi sun kai wani hari a filin jirgin saman na Yamai wanda ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai shi. Ma'aikatan gwamnati a Afghanistan sun shaida BBC cewa an haramta masu zuwa da manyan wayoyi wuraren ayyukansu. Hakan na zuwa ne bayan suma amfani da dokar haramta amfani da waya ga ma'aikatan soji da na gwamnati. Wasu daga cikin ma'aikatan sun ce an umarce su da kada su yi amfani da wayoyinsu ko a gida. Wani jami'an gwamnatin Taliban ya ce an ɗauki matakin ne domin tabbatar da ma'aikatan sun yi aikin da ke gabansu maimakon latsa wayoyi. Sai dai masu sa ido na ganin cewa Taliban na ƙoƙarin ganin ta toshe duk wata hanya da wasu bayanai masu mahimmanci ka iya fita.
Rahotanni sun ce an jiyo wani ɗan Taliban a cikin wani saƙon murya yana shaida wani ma'aikacin gwamnati cewa duk wanda ya karya dokar za a gurfanar da shi gaban kotun hukunta sojoji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi a ranka da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin da ke bin diddigin zirga-zirgar jiragen ruwa a teku sun ce akalla jirage huɗu sun wuce ta mashigar Hormuz bayan da Amurka da Iran suka sanya hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin su. Jirgi na farko da ya fara wucewa ta mashigin ɗauke da gas na ɗauke da tutar Faransa, daga nan sai na uku da ke ɗauke da tutar Saudiya. A ƙarƙashin yarjejeniyar, Iran za ta buɗe mashigar Hormuz sannan Amurka za ta janye datse tashoshin ruwan Iran. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton.
Shugaba Trump ya rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da Iran, wadda za a ɗauki kwanaki 60 ana ci gaba da tattaunawa a kai da aiki tare domin cimma yarjejeniyar ƙarshe tsakanin ƙasashen biyu. Wannan yarjejeniya ta ƙunshi muhimman abubuwa 14, ta kuma hada da buɗe mashigar Hormuz, kuma da alama Iran ta amince da haka. Sai dai ana ganin wannan yarjejeniya babban koma baya ce ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Mr. Trump ya jinjina wannan yarjejeniya a matsayin nasara ga Amurka, duk da cewa akwai batutuwa da dama da ba a karkare ba, ciki har da batun shirin nukiliyar Iran da kuma uranium. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya yi barazanar ɗaukar tsatsauran mataki kan Iran idan bata cika alkawarin zub da shirinta na makamin nukiliya ba. A ɓangaren Iran kuwa, shugaba Mas'ud Pezeshkian ya wallafa hoton kwafin yarjejeniyar da Iran ta rattaba wa hannu a kai a shafin sada zumunta, inda ya rubutun cewa wannan babban sako ne daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ƙasar da ta yi suna wajen tabbatar da zaman lafiya ta hanyar kare martaba da kimarta. Mutum guda dai da baya cikin wannan yarjejeniya shine jagoran addini na Iran, marigayi Ayatollah Ali Khamenei, babban mai sukar duk wata yarjejeniya da Amurka. Ana kuma ganin kisan shi ya kau da mai kawo tarnaki kan yarjejeniyar. Yawanci 'yan gane kashenin marigayin ba sa farin ciki da wannan yarjejeniya, kuma kawo yanzu dan shi da ya gaji mulki, Mujtaba Ali Khamenei, bai fitar da wata sanarwa kan wannan yarjejeniya ba, kuma babu wanda ya gan shi a bainar jama'a wata da watanni. A ɓangare guda kuma, masu sharhi na cewa yaƙin ya bayyana babban kalubalen da duniya ke ciki na dogaro kan hanya ɗaya ta fitar da man fetur da iskar gas a duniya.
To a gaida Badire Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Idan muka je jamhuriyar Nijar, rahotanni da ke fitowa daga babban birnin Yamai na cewa dakarun ƙasar sun yi nasarar daƙile wani harin da aka kai da sanyin safiyar yau Alhamis a filin jirgin saman Diori Hamani. Kawo yanzu babu wasu cikakkun bayanai ko sanarwa da suka fito daga hukumomin ƙasar game da wannan hari da ke zama na biyu a ƙasar watanni 6 a filin jirgin na Yamai. Sai dai rahotanni na cewa an tsaurara matakan tsaro, inda jami'ai suka killace kewayen filin jirgin yayin da ake ci gaba da gudanar da bincike a manyan tituna. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Da misalin ƙarfe 6 na safiyar yau kin ne mazauna yankin suka ce suka fara jin harbe-harben manyan bindigogin da suka biyo bayan fashewar wani abu wanda ya hito daga babbar ƙofar shiga hilin jirgin. Kuma an ci gaba da harbe-harben na tsawon lokaci. Loli Tsalha, wani mazaunin unguwar ta Aeroport, ya mana ƙarin bayani kan faruwar wannan lamari.
Bayan mun hito sallar asuba misalin ƙarfe 5:50, muna nan sai wannan lamari ya fara. Wani ma zai ce ko kamar wani fini ne ya fashe haka, ma'ana taya ta mota ko wani abu. To daga baya abun sai ya ci gaba da kasancewa har dai duka muka fahimci abun da ke wakana.
Ko da yake har yanzu gwamnatin ƙasar bata fito ta tabbatar da faruwar lamarin a hukumance ba. Rahotanni sun ce an daƙile harin inda aka cafke wasu da ake zargi, wasun kuma suka gudu, kamar yadda wani mazaunin unguwar ya shaida mana.
Sun ciwo ka abin sun kare da 'yan ta'adda. Wallahi abun da ya ba daɗi, mu talakawa sai dai addu'a ce tamu. Idan ha zuwa sahe ma rana ta hito dare dare kana jin halbe-halbe saboda shiga suka yi cikin al'umma cikin gari. To sai da aka yi ta shiga daɗa ciki wuri-wuri ana takalo su. Su ma a nan cikin gari su ma al'umma suna riƙe da adduna da itace, da sun ga wanda ba su yarda da shi ba bugiya suke. Da an koro da kayo gudu ka shigo al'umma, to wallahi yanzu ina ganin in ba Allah kiyaye ba kana sheƙa lahira.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, in ji mazauna unguwar, al'amura sun dawo yadda aka saba. Mutane na ci gaba da gudanar da harkokinsu na yau da kullum yayin da a nasu ɓangare jami'an tsaro ke ci gaba da bincike gida-gida.
Jami'an tsaro suna nan suna aikin su, ba wani wanda ya shiga cikin wani hali. Gaba ɗaya unguwar ta Hilin Jirgi jami'an tsaro sun killace ta, ana shiga gida-gida ana bincike. Hatta wani ɗan ta'adda da ya tsallaka shiga cikin wata lakwal ya ɓoye, tuni jami'an tsaro suka shigo wurin, kuma mai gadin da ke wurin da iyalin shi jami'an tsaro suka ce su huta, shi ma wannan ɗan ta'addan an kama shi.
Jama'a kowa ga yana ya koma yana ta kasuwancin shi, sai dai hanyoyi na zuwa kama can cikin irin su Garan Marshe, Katako, su ne hanyoyin duka aure ba a shiga ba a hita, da kuma cikin hilin jirgi da abin da ya kama zuwa wajen Duwan, duka ba shiga ba hita, duka wannan jami'an tsaro sun hana.
A ƙarshen watan Janairun da ya gabata ne ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai wani hari a hilin jirgin saman na Yamai da sansanin sojin da ke kusa da shi na tsawon sa'o'i da dama. Harin da dakarun ƙasar ta Nijar da ƙawayenta na Rasha suka daƙile. A cikin 'yan makonnin da suka gabata kuma gwamnatin ta ƙaddamar da wani gagarumin aikin rusau a unguwannin da ke kusa da hilin jirgin a jerin matakan kandagarkin hare-haren ƙungiyoyin 'yan bindiga.
To a Najeriya ma batun tsaron ne, amma dai kafin nan a gaida Cima Yusufu da wannan rahoton. A Najeriya kamfanin tsaro na Beacon Security da Intelligence ya nuna damuwa game da yadda matsalar tsaron ƙasar ke ɗaukar sabon salo, inda a yanzu 'yan bindiga ke kitsa kai hari kan jami'an tsaro. Wani lamari da kamfanin ya ce na tayar da hankali. Kamfanin ya kuma ce cikin makonni 2 da suka gabata jami'an tsaro kusan 30 aka kashe a faɗin ƙasar. Sai dai kuma wannan na zuwa ne yayin da jami'an tsaron ke bayyana nasarorin da suke samu a yaƙi da matsalar ta tsaro. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited ya ce abubuwan da suka faru a kwanakin baya-bayan nan na nuna yadda matsalar ke ƙara ƙamari, kamar kai hari kan sojoji da kuma bibiya da kamawa da kuma kashe jami'an tsaro da ba sa kan aiki ko waɗanda suka yi ritaya. Dr. Kabiru Adamu masanin tsaro ne a Najeriya kuma shugaban kamfanin tsaron, ga ƙarin bayanin da ya yi min.
Gaskiya matsala ce babba a ce waɗanda suke da haƙƙi na kare mu kuma ana kashe su ta haka nan.
Sojoji ne kawai ko kuma jami'an tsaro ne daban-daban?
Eh, jami'an tsaro ne daban-daban, amma sojojin sun fi yawa. Sojoji guda 21 ne, sannan su 'yan sanda guda bakwai, sai waɗannan 'yan civil defense da jami'an tsaro a matakin jiha.
To kamar idan aka ci gaba tafiya a hakan, kamar me hakan yake nufi?
Na farko dai yana zai shafi martabar ƙasa. Kowace ƙasa akan diba ƙarfinta na tsaro wurin ɗaukar da daraja ko rashin haka nan. Sannan mu kanmu 'yan ƙasa tsoro da ke zukatanmu ya zai ƙaru kuma zai shafi ainihin darajar rayuwarmu a cikin ƙasar. Sai na uku shine tattalin arzikinmu. To a taƙaice dai zai shafi ababe da yawa ciki har da wannan siyasar da an gangaro.
Dr. Kabiru Adamu ya kuma bayyana shawarwarin da ya ce sun baiwa jami'an tsaron da kuma gwamnati.
Kusan shawarwari ne guda shidda muka bayar. Yanzu misali kin ga irin garwaye ɗin nan wanda ake yi wanda yake hana abokan adawa sanin irin tsari waɗanda da su jami'an tsaro suke bi. To mun bayar da shawara cewa inganta shi irin wannan garwayen. Na biyu, mun bayar da shawarwari dangane da inda su jami'an tsaron nan suke zama, gidajen su kenan. To waɗanda suke aiki yawanci za ki ga a cikin bariki suke zaune, to suna da kariya. Amma waɗanda suka bar aiki sun koma gidaje. To mun bayar da shawarwari kan cewa a ɗan tallafa musu da 'yan kuɗaɗe wanda zai taimaka wurin inganta tsaron su. Sai kuma na uku shine in suna tafiya. To akwai shawarwari da muka bayar na dangane da bincike dai wanda ya kamata a yi na hanyoyi ta inda suke bi. Akwai shawara na ƙarshe inda muka ba majalisar tarayya. Akwai kudure-kudure wanda aka mika mata wadda ko kuma wayan ta ce ma da kanta ta kikiro su ta yi maza ta yi gama don za su taimaka sosai wurin inganta tsaro ma jami'an tsaronmu.
A can jihar Kogi kuwa, sojojin Najeriya sun ce sun tono gawar wani kasurgumin ɗan bindiga Ibrahim Battijo a wani daji da ke kusa da garin Iluke na jihar domin binciken kimiyya kan gawar da nufin tabbatar da shi ɗin ne. An kashe shi ne dai a ranar 10 ga watan Yuni bayan da ya jagoranci kai wani hari kan wasu ɗalibai da ke jarrabawar WAEC a makarantar Iluke, lamarin da ya kai ga mutuwar mutum uku. Daga bisani kuma suka binne shi a dajin.
A wata sanarwa kuma da rundunar sojin Najeriya ta fitar, ta ce dakarunta na sabon aikin soji na Operation Clean Sweep na uku sun yi nasarar kuɓutar da mutum huɗu da aka garkuwa da su a yayin da dakarun suka kai hari kan maɓoyar Kacalla Muhammad, ɗan bindigar da ya yi garkuwa da Manjo Janar Rabe Abubakar da ya mutu a hannun 'yan bindiga da matarsa a ƙauyen Fafu da ke yankin Matazu zuwa Musawa. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 3:15 a Najeriya, lokacin kenan a Nijar. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙwararrun likitoci a Najeriya sun koka game da barazanar rashin wadatattun ma'aikata a ɓangaren kiwon lafiya. Likitocin sun nuna fargaba kan wannan lamari a wani taron da ƙungiyar likitocin ta gudanar a Legas. Dr. Mohammed Usman Sulaiman shine shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halidu.
Resident doctors a Najeriya yanzu muna iya kaiwa 12,000, wanda mun kyautata zaton akwai kamar 10,000 a federal institutions, wato asibitocin da gwamnatin tarayya take riƙe da. Muna da kamar 1,500 a asibitocin da gwamnatin jihohi ne ke da, sannan muna da kamar 300 zuwa 400 a asibitocin da ke private ne na masu zaman kansu a Najeriya. So duka ba mu wuce 12,000. Shekaru 10 zuwa 15 da suka wuce, to likitoci masu neman kwarewa a Najeriya muna maganan 20,000 ne zuwa 25,000.
Kuma me ya kawo raguwar wannan yawa na likitoci masu neman kwarewa a Najeriya?
Abubuwan da dama, amma manya daga cikin dalilan. Na farko, akwai abin hannu da gwamnati ke biyan ma'aikacin lafiya, wanda na tabbatar maka nan Ghana ko Benin Republic ko Kamaru, abin da suke ba likitocinsu ba za ka hada da abin da suke ake ba ma likitoci a Najeriya ba. Akwai abin da ake ce ma career progression, wato ci gaban tafiyar da harkokin aikin ka na likitanci. Mun samu matsaloli shekarun baya da suka wuce na ma a recognizing certificate ɗinmu, wanda kuma wannan duka gwamnati ta haddasa wannan abu. Akwai maganar matsalar tsaro, a kidnapping likita, akwai wannan. To akwai kuma personal choice, mutum tun yana makaranta yana tunanin ni ina son aiki a ƙasa kaza ko ina son aiki a ƙasa kaza. Shekaran da ya wuce akwai ɗan dubiya da muka yi, muka tabbatar da akwai matsaloli guda biyu da suka haddasu cikin shekara 10 zuwa 15 da suka wuce. Yawan aiki da likita ke yi a asibiti ya karu. Menene dalilin karuwan? Likitoci na raguwa, population na mutanen mu na karuwa. Shi muke kira da excess workload. Sai ka je asibiti ka ga likita ɗaya shi ke taking call wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kullum shi ke call. Muna da likitocin da wahala suna tsakiyar wahalan aiki suka yanke jiki suka faɗi, a kwantar da su wannan asibitin har ICU, Allah ya ɗauki ransu. Sai ka ga ƴan uwan marasa lafiya, ko kila an samu wani gazawa na wani abun aiki babu, ko ba samu wani result ba, ko dai an samu matsala an rasa mara lafiya. Sai ka ga ƴan uwan marasa lafiya suna ɗaukan hannu suna bugun likitoci da nurses.
To amma doctor, duk da wannan matsaloli da ake fuskanta, sai gashi idan wasu ɗalibai suka kammala karatu a waje, in suka zo cikin gida kuma sai a kasa ɗauka su a ce su jaraba ba. Me ya kawo haka?
Duk likitan da Najeriya ta yi training, wato ya yi karatu cikin Najeriya, so ko ina ya je a duniya ana ba da wannan lambar yabon kan cewa an karantar da mu da kyau. Ban taɓa ganin likitan Najeriya ya tashi ya bar Najeriya an kama shi da laifin bai san abin da yake ba, sai dai a kama shi da laifin ya karya dokan wannan kasan. Wayanda suke karatu waje suka yi karatunsu suka dawo Najeriya, akwai buƙata na su yi meeting up da abin da ake ce ma ethical standard. Ethical standard ɗin akwai ilimi a ciki, akwai kuma character a ciki, wanda Medical and Dental Council of Nigeria ita take da daman ba da wannan jarabawar. So kuma yadda dokanta take, ita kaɗai ne za ta iya cewa ga tambayan da za a yi, ga ansan da wane ba da, ga makin da aka bashi, ga kuma result na jarabawan. Wannan ba hurumin wani ƙungiya ba ne ko hurumin wani ya ɗauko ra'ayin shi, ana dealing ne da rayuwa, ba abu ba ne wanda za a yi wasa da shi.
Kama me ke mafita game da karamcin ƙwararrun likitoci da ake fuskanta yanzu haka a Najeriya, idan aka diba yawan al'umma ƙasar, amma kuma ga likitocin ba su taka kara suka karya yawan su?
Akwai maganan gyara albashin likita saboda ya competing, ba ya competing da 'yan ƙasan waje ba, a'a, ya competing da economic reality mu a nan Najeriya. Gwamnati ta kawo salon ƙara doubling quota na medical students da take graduating. So dole ne ta tabbatar da ta ajiye policies da zai sa waɗannan medical students in suka yi graduating suka zama likitoci su zauna a Najeriya su yi aiki.
Dr. Muhammad Usman Sulaiman, shugaban ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta ƙasa a Najeriya. To har wa yau a Najeriya, amma kan batun siyasa, jam'iyyar NDC ta bayyana cewa ɗan takaranta na shugaban ƙasa Peter Obi Da mataimakinsa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ba za su sanya hannu a kan takardar rantsuwan cewa idan suka ci zaɓe ba za su fice daga jam'iyyar ba. Wanda na zuwa ne kwana guda bayan jam'iyyar ta fitar da sanarwar cewa dukkanin 'yan takaranta sai sun alkawarin cewa ba za su fice daga jam'iyyar ba idan suka ci zaɓe. To ko me yasa aka cire ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimakinsa daga wannan tsari? Ga ƙarin bayani daga rahoton Zahraddeen Lawan.
Mai magana da yawun jam'iyyar NDC na ƙasa, Ikenna Enekwezu, shi ne ya bayyana cewa babu Peter Obi da Kwankwaso cikin waɗanda za su yi wannan rantsuwa lokacin da ake zantawa da shi a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels.